أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a wannan anguwa ta Area 11 FCDA, birnin tarayya Abuja, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Lakca ta musamman da wannan ƙungiya ta saba shiryawa daga lokaci zuwa lokaci, daga masallaci zuwa masallaci a cikin wannan babban birni na tarayya Abuja. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Shugaba da ya samu dama ya halarci wannan taro, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran manya-manyan mahaddatan Alƙur'ani mai girma, tun daga shi alarama da ke karatu yanzu, akwai sakataren alaramomi alarama Nasiru Gwandu. Ina duba ta nan gefen alaramomi ne ga sunan alarama alarama alar kai kamar kana neman kafiri a Enugu. To ina addu'a wannan taro Allah ya sa albarka. Lecture mu ta yau tana da take.
Kafin taken, ayar da na karanta ta farko, innal mujrimina fi azabi jahannama ne, ba fi jahannama kawai ba.
Alarama ya tsallake azabi, ko ta bashi tsoro ne azaba da ya tsallake ta ba sani ba. To amma dai tunda Qur'ani ne ƙwaƙwalwa ta sake browsing, ya dawo yana fadakar da inda ya karanta da kuskure. Allah ta'ala ya samu dace. Taken darasinmu na yau shine aljanna ga fasinja. Ne dai a rayuwata ta duniya babban burina shine in samu aljanna in koma lahira. Amma dai ku ban san menene burin ku ba.
Duk burin mu kenan.
Alarama.
Burina kenan da ni da iyalina.
Duk wanda burinsa shine aljanna ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Yan uwa musulmi, aljanna ba saukin samu ne da ita ba. Alƙur'ani mai girma ya faɗa mana sharuɗa guda biyu waɗanda idan kana son shiga aljanna sai ka cika waɗannan sharuɗa, waɗanda su nake so na tattauna a kansu a wannan majalisi. Alarama, a cikin suratul Nazi'at, Allah maɗaukin sarki sai faɗi sharuɗan shiga aljanna da kuma sharuɗan shiga wuta. Sai ce fa amma man ɗaga.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن
Na'am.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Idan kana son shiga aljanna, Allah maɗaukin sarki ya ambata mana sharuɗa guda biyu. Wato kai zaka ɗauka cewa aljannar wata ƙasa ce da zaka je. Daga nan gurin in ka tashi kana so ka je Saudiya, kana da buƙatar sharuɗa guda nawa? Guda biyu. Sharɗi na farko ya zama kana da passport ko? Sharɗi na biyu ya zama kana da visa. Idan babu ɗaya a ciki ka samu matsala. To sai Allah ya kawo wayannan abubuwa guda biyu, kai ka ɗauka passport da visa ne na shiga aljanna. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, ya yi imani a ransa cewa lahira gaskiya ne, ƙiyama gaskiya ce, akwai ranar da Allah zai tsayi da shi a gabansa, ya yi magana da shi ba tare da tafinta ba. Allah zai tsayi da kai, zai tsayi da ni, zai tsayi da kowa a gabansa, ya yi magana da shi ba tare da tafinta ba. Ya yi imani da wannan, ya ji tsoron wannan rana da za ta zo da zai tsaya gaban Allah ya ba da bahasin abin da ya aikata a duniya. Wannan imanin da wannan jin tsoron na tsayuwa gaban Allah Maɗaukakin sarki, to kaman ka samu passport na shiga aljanna ne. Kai imani da ranar tashin alkiyama da tsayuwa da za ka yi a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Shi yasa malamai suka ce aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani mai girma shine inda Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah maɗaukin sarki ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana. Wace rana ce wannan? Ita ce wacce turja'una fihi ila Allah. A wannan rana ne gaba ɗayan ku za a mai da ku zuwa ga Allah. A wannan rana ba sarki balle fadawansa, ba shugaban ƙasa balle security, ba mai anguwa balantana fadawansa. Akara makalla ta kansa yake ba ta almajiransa yake ba. Wannan rana turja'una fihi ila Allah, za a dawo da ku a mai da ku zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Thumma tuwaffa kullu nafsin, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sannan kowace rai za a cikata mata hisabi da sakamakon abin da ta aikata. Allah ya ce hum la yuzlamun, ba za a tauye musu komi ba, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, kada ya ruɗe ku, ku ɗauka cewa don kun kira kanku ‘yan izala an gama. Ya ku bayin Allah, kada ya ruɗe ku, ku ɗauka don kun kira kanku Ahlus sunna da baki an gama. Wallahi Ubangiji ba sunan da ka raɗa wa kanka yake dubawa ba, ba sunan da ka sa wa kanka yake duba ba, ba stamp ɗin da ka buga wa kanka yake duba ba. Abin da yake dubawa shine menene abin da ka ƙudurce, menene abin da ka aikata a cikin wannan rayuwa ta duniya. Da shi za a yi maka hisabi gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, Umar ɗan Khattab lokacin da za a je a yaƙi ƙasar Farisa, daula mafi ƙarfi a wannan lokaci, Umar ɗan Khattab sai ga cewa shi da kansa ya kamata a matsayinsa na shugaban ƙasa ya naɗa aktin shugaban ƙasa ya jagoranci tawagar sojoji a matsayin babban kwamanda da za a je a yaƙi Farisa a wannan lokaci. Sayyidina Aliyu radiyallahu an yana cikin manya-manyan mashawartan Sayyidina Umar. Ya zo ya ce, ya amiral muminin, kuskure ne ka bar al'umma gaba ɗaya ka jagoranci tawaga Ta sojoji da za ta je yaƙi. A madadin haka, ka naɗawa sojojin kwamanda da zai jagorance su. Sai na Umar ya ce, na gode da wannan shawara, amma wa kaga ya kamata wannan important assignment, wa ya kamata mu sa kwamandan da zai jagoranci wannan tawaga? Bayan doguwar tattaunawa da shawara, su ɗauko wannan su auna a sikeli, a ɗauko wannan a ɗaura a sikeli, a ɗauko wannan a ɗaura a sikeli, sai suka ga wanda ya kamata ya jagoranci wannan tawaga shine Sa'adu ibn Abi Waqqas. Wane ne Sa'adu ibn Abi Waqqas? Me yasa aka zaɓe shi? Sa'adu ibn Abi Waqqas, abu na farko dai, kawun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kawun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi yana zaune cikin sahabbai, sai ga Sa'adu ibn Waqqas ya zo, Sa'adu ibn Abi Waqqas sai ya kalli sahabbai ya ce, haza khali falyurini mru'un khalahu. Ga kawuna, idan akwai mai kawu irin nawa, ga fili ga mai doki ya nuna shi. Kana da kawu, amma ba irin da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan darajar da yake da ita ta kasancewarsa kawu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wata addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'ar. Ya roƙawa Sa'adu ibn Abi Waqas abubuwa guda biyu. Menene abubuwa guda biyu da ya roƙa masa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ce, Allahumma saddid ramyatahu wa ajib da'awatahu. Ya Allah, ina roƙonka kai wa Sa'ad abubuwa guda biyu. Abu na farko, idan ya ɗauki kibiya ya sa a baka ya ja ya saitin arne, Allah kar ka bari ya kuskure. Shi ya sa shi da ya jawo bakarsa ya zura hannu ya zaro kibiya ya ɗana ya saitinka, to mala'ikan mutuwa sai ya matso somewhere around the area. Wannan ya cancanci zama komanda ko bai cancanta ba? Ƙari a kansa kasancewarsa wa kawun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, wa ajib da'awatahu, ya Allah, duk addu'ar da Sa'ad yayi, ya Allah, ina roƙonka ka ansa wannan addu'a. Shi yasa shi Sa'ad mujabud da'awa ne, duk inda ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah ya ansa. Saboda haka shi yana yaƙan kafirai da abu biyu, yana yaƙan su da kibiyarsa, sannan yana yaƙan su da addu'arsa. Sai suka ga cewa wannan shine kwamandan da ya kamata su saka. Bayan Sayyidina Umar ya ba Sa'ad ibn Abi Waqqas appointment na zama kwamanda, sai ya zaunar da shi ya masa wata nasiha, wata nasiha mai ban tsoro. A cikin nasihar yake cewa, ya Sa'ad, la yaghurrannaka min Allah an qil khalu rasulillah wa sahibu rasulillah, fa inna Allah ta'ala laysa bainahu wa baina ahadin nasaban illa bi ta'ati. Yace, ya kai Sa'ad, kada ya ruɗe ka domin kai kawun manzon Allah ne, ka ɗauka kai babba ne a wajen Allah tunda kai kawun annabi ne. Wallahi kar ka bari wannan ya ruɗe ka. Kar kasancewar ka kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruɗe ka, ka ɗauka an gama. Babu abin da aka gama. Kar ka manta kai kawun annabi ne, ba kawun Allah ba ne, kuma Allah shine mai hisabi. Kada ka yadda ya ruɗe ka cewa kai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ka ɗauka an gama. Akwai sauran aiki. Wannan darajoji guda biyu da Allah ya baka, kar ka bari su ruɗe ka. Sai ce domin shi Allah bai da kawu, bai da sahabi, bai da dangantaka da kowa banda dangantaka da'a, kai bawansa ne, shi Ubangijinka ne. Banda wannan, kai bawansa ne, shi Ubangijinka ne, baka da wata alaka da Allah. In za ka tsaya ka bi Allah, ka kyautata niyyarka, ka kyautata zuciyarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayin Allah, kawun manzan Allah ake wannan nasiha.
Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake wa nasiha. Yaushe zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na local government? Ka ɗauka an gama. Ya zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na jiha? Sheikh Balalau, ya zai ruɗe ka dan kana shugaban izala na ƙasa? Kawun annabi ake cewa, kar ganinsa kawun annabi, kasancewarsa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kar ya bari ya ruɗe shi, ya tsaya kawai ya bi Allah, ya tsaya ya bi Allah. Yau an koma rigima ta koma ni ne shugaban kaza, ni ne, haukan banza, haukan wofi. Ahalin sunna, in za mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah. Fa amma man khafa maqama rabbih, wa amma man khafa maqama rabbih, ka ji tsoron tsayuwa a gaban Ubangijinka. Sayyidina Umar ne yake wa Sa'ad wa'azi, yake mashi nasiha. Ba wata alaka tsakanin Allah da kowa, kai bawansa ne, shi Ubangijinka ne. Kar ka ɗauka dan ka ce kai ɗan izala an gama. Kana taka fulo na kiyama aka samu ayyukanka contrary to the Holy Quran, contrary to the Sunnah of the Holy Prophet, wuta Allah zai wurga ka, babu abin da ya dame shi. Izala kuma kowace iri kake yi, suna ne, ba suna ke da muhimmanci ba. Me ke da muhimmanci? Aikin shi ke da muhimmanci. Aikin shi ke da muhimmanci. Ina waɗanda suka gabace mu a wannan aikin? Yau suna ina? Ina Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad Dattijo, ya koma ina? Ina Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya, ya koma zuwa gaba? Ina babban malami masanin tafsirin Alkur'ani mai girma, Malam Ibrahim Bawo mai shinkafa, ya koma ina? Ina babban malami masanin Alkur'ani mai girma, Dr. Hassan Sa'id Adam Jos, ya koma ina? Ina babban malami masanin aƙida, Sheikh Muhammad Rabi'u Daura, yana ina? Ina babban malami allazi atahu Allahu al-hikmata wa fasl al-kitab, Sheikh Abubakar Imam Ikara, yana ina? Ina Sheikh Hudu Cikaji Zaria, ya koma ina? Yana ina? Sun koma zuwa gaba. Ina babban malami masanin fiqhu, Sheikh Sa'idu Alhassan Jingir, yana ina? Ya koma zuwa ga Allah. In agaji kake takama da ita, kai dan agaji ne, dan agaji ne, Allah ya sa kar agaji. Ina Alhaji Aliyu Ibrahim Tofa, ya koma zuwa ga ina? Idan yawan da'awa ne, ina mai gida limamin turnuku na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu? Ina babban malami masanin tafsiri, Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano? Ina babban malami masanin hadisi, injiniya na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad Auwal Albani Zaria? Duk suna ina? Balle ubanmu gaba ɗaya Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duk an koma ina? Idan waɗannan duk za su koma zuwa ga Allah, kuna ji mu za mu ci gaba da zama ne nan? Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi, wata nan sai an ce ina Sheikh Abdullahi Balalau, an ce ya koma zuwa ga Allah. Ina Kabiru Gombe, a ce yana kabari. Ina Alaramma Ahmad Suleiman, yana kabari. Ina Alaramma Nasiru Gwandu, a ce yana kabari. Kai kuma zauna kai ta gadin izala har a hura ƙaho. Wa amma man khafa maqama rabbih, abinda ake dubawa ina imani, ina tsoron Allah da kake tare da shi, ina yake, me alaka ka da Allah?
Sharɗi na biyu sai ce wa nahan nafsa anil hawa. Babban sharɗin da fi kowane wahala kenan. Ya hana ransa daga san zuciya. Alhawa, alhawa ilahun yu'bad. San zuciya gunki ne da ake bautawa.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وبصره وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Ana rama maimaita mana wani aya, maimaita mana wani aya.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وبصره وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Wa qalbihi. Aha. Aha. Ya sake cewa fara'aita.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Allah rama, ai waccan aya da ka karanta irin su guda biyu ne. Ara'aita man ittakaza ilahahu.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله
Afa anta takunu alaihi.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا.
Allah ya ce ara'aita man ittakaza ilahahu hawa. Shin kaga wannan wanda ya mai da son zuciyarsa shine Allahnsa? Akwai wanda ya ɗauki son zuciyarsa shine Allahnsa. Da son zuciyarsa, in ka bi son zuciyarsa da shi yake soyayya, ka zama masoyi. In ka saba wa son zuciyarsa ka zama me? Ka zama maki. In ka bi son zuciyar shi ka zama Ahlus sunna. In ka saba wa son zuciyarsa ka zama dan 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 dan. In ka bi son zuciyar shi ka zama dan izala. In ka saba wa son zuciyarsa, in ka bi son zuciyarsa ya halatta amma sallama. In ka saba son zuciyarsa bai halatta maka sallama ba. In ka bi son zuciyarsa ka cancanci a baka aure. In baka bi son zuciyarsa baka cancanta ba. In ka bi son zuciyarsa kai abokin tafiya ne. In ka saba son zuciyarsa ka zama abokin adawa. In ka bi son zuciyarsa kai ne na kusa. In ka saba son zuciyarsa ka zama na nesa. In ka bi son zuciyarsa, son zuciyarsa, son haza in ta kaza ila huwa. Wannan ya riƙe son zuciyarsa shine Allah shi. Da son zuciyarsa yake bauta ba da dokokin da Allah maɗaukin sarki ya saukar ba. A ra'aita man ittakaza ilaha hawa. Allah ya ce afa anta takunu alaihi wakila. Kai manzo Allah sallallahu alaihi kai ne zaka iya zama wakilin wannan? Ba zai yiwu ba. A aya ta biyu da Allah ramma ya karanta mana sai faɗa mana menene hatsarin son zuciya. Yace a ra'aita man ittakaza ilahahu hawahu. Kaga wannan da ya riƙe son zuciyarsa a matsayin gunkin da yake bauta, da ya mai da son zuciyarsa shine Allahnsa, son zuciyarsa yake bi. To ga abin da Allah ya masa, wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah ya batar da shi. Zaka ce jahili ne shi yasa Allah ya batar da shi? Ba jahili ba ne, ala ilmin, malami ne, amma an sauka shulda, an sauka layi, an bar titi, an shiga daji. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah sai ya halakar da shi, ya batar da shi, kuma alhali mai ilimi ne ba jahili ba ne. Idan son zuciya shiga cikin zuciyar malami ya kama malami, son zuciya ya ratsa shi, wallahi abin da zai yi jahili ma ba zai yi ba. Jahili ma me? Ba zai yi ba. Shine wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa basarihi wa qalbihi, sai Allah ya rufe jinsa. Duk yadda za ka yi masa wa'azi bai jin gaskiya. Duk yadda za ka gaya masa gaskiya Wallahi bai ji, saboda kunnen ya riga ya toshe. In san zuciya ya ratsa ka, ba yadda za a yi faɗa maka gaskiya, gaskiya ta shiga kunnen. Abokan tafiya sai dai su bi ka haka ko su haƙura, amma dai ka ji wa'azi ka gyara, har abada ba ka iyawa. Allah ya toshe kunnen, in ji Allah madaukin sarki. Zuciyar Allah ya toshe ta. Waja'ala ala basarihi gishawa, sannan idanunsa Allah ya kawo rufi ya saka, bai iya gane titi, bai iya ganin hanya, bai iya ganin ina ya kamata a bi, bai iyawa. Shi dama hatsarin son zuciya shine yana toshe zuciya ne, alheri ya gagara shiga cikin zuciyar ɗan adam. Ka ji ɗan adam duk abin da zai fito daga zuciyarsa sharri, duk abin da zai fito daga zuciyarsa guba, saboda an riga an toshe zuciya, alheri bai shiga. Shi yasa a cikin suratu Muhammad Allah ya ce wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladzina utul ilma ma za qala anifa.
إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
To me ya same su kuma me jawo?
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum. Da suka bi son zuciyarsu, shi kuma Allah sai toshe zukatansu. Allah ka ji tausayin mu. Allah ya ce to irin wannan mutum da kunnan an toshe, zuciyar an toshe, idon an rufe, faman yahdihi min ba'dillah. Banda Allah waye sai shirye da wannan? Waye sai shirye da shi banda Allah? Allah ka gafarta mana. Allah ka raba mu da riƙe son zuciya a matsayin abun bauta. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ja hankalin annabawa, ya fara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha.
جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Yace falidhalika fad'u wastaqim kama umirt.
لذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم.
Aha.
وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم.
Aha.
الله ربنا وربكم، لنا أعمالنا ولكم أعمالكم، لا حجة بيننا وبينكم.
Aha.
الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Ana rama je ka suratul Ma'ida, ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Yace wa anihkum bainahum.
وأن احكم بينهم بالحق ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك.
Ah.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Allah madaukin sarki yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sannan sai muka sanya ka akan wannan shari'a ta addinin musulunci. Allah ya ce fattabi'ha, bita, riƙe ta gamgam, wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun, kar ka yadda ka bi son zuciyar jahilai.
Dan sau da dama jahilai sai su halakar da malami. Kawai ka zauna kai ta katobara, duk katobarar da kai ce Allahu akbar, Allah ya tsare kai kare ka, sai ka sake bantarwa ta katobara, sai ka sake bantarwa. Masu hankali sun ɗora hannu aka suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah madaukin sarki ya ce fa lidhalika fad'u, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda bayanin nan da aka yi maka a baya, to ka ci gaba da da'awa, ka ci gaba da kira, ci gaba da wa'azi. Ya ku malaman sunna, a ci gaba da da'awa.
Ayar da aka nema ɗazu malam, wa anzalna ilayka kitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la
To a karanto mana ita.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه.
Ya yi ɗan gari, kun san ƙwaƙwalwa adaramomi tana browsing ne.
بينهم بما أنزل الله.
Aha.
ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce ku ci gaba da da'awa, in ji Allah. Ba lokacin da al'ummar nan take buƙata a yi mata da'awa a karanta da ita kamar yanzu. Ƙarya nake? Ba lokaci. 'Yan shi'a masu baƙaƙen kaya suna nan suna baje koli. Yawmul Gadir da suka yi bana, ba a taɓa cin mutuncin Abubakar da Umar da sahabban manzan Allah ba kama a wannan wurin. Fim aka sa wa yara wanda aka yi na zagin sahabbai, a nuno maka wani tataccen ɗan giya a ce wannan shine Sayyidina Umar. 'Yan Kala Kato suna nan, Ƙur'ani ma gaba ɗaya ba su yarda da shi ba, sun ce babu shi. 'Yan bidi'a suna nan muna fama da su. 'Yan siyasa azzalumai muna nan ana ta ɗauki ba daɗi. Ɓarayin 'yan boko muna nan ana kallon kallo da mu da su. Biranenmu sun zama dandali-dandali na zina. Daga nan Abuja nan za a aika wa yarinya tiket, tana Gombe ko tana Sokoto ko tana Lagos ko tana Kebbi ko tana wani wuri, za a aika mata tiket na jirgi ta taso. A shirya direba da motar da zai ɗauko ta daga airport. An yi bukin ɗin hotel da za a je a kai ta. Duk sai an gama wannan gaba ɗaya, shi ko matsiyaci yana ofis, a kira shi a waya a ce everything is ready. Jama'a sun cika a ofis ɗinsa ana sa a kan shi, amma ya fi shira mazurai yana kowa da kowa ya haƙuri, emergency assignment, emergency assignment. Idan ka bi hotel hotel Abuja nan, akwai 'yan matan da za su biyo train su taso, wasu su biyo motoci daga tashoshinsu. A ɗaki ɗaya ka samu yarinya sama da guda 10, kowace waya take bugawa, akwai wani, akwai wani, ina da lambar shi, bari in kira shi in haɗa ku. Haka za a rinka zuwa ana ɗauka har a kwashi. Bokaye da malaman tsubu har yanzu suna nan suna baje koli. Babu inda ba a da buƙatar da'awa. Kuna jin zama ya gamu? Wallahi zama bai gamu ba. Zama bai gamu ba. Daga ina ka fito daga da'awa? Ina za a je da'awa? Nan me ake yi da'awa? Ko juma'a nan na san za mu kama hanya zuwa Oshogbo. Manya-manyan sarakunan Yarabawa gaba ɗaya suka shirya taro, suka gayyato sarakunan wurin da masu faɗa aji a wurin.
Aka aiko shugaba, ana so don Allah shugaba ka taso da tauga ta malamai a zo a isa musu da saƙon Allah, a ƙara bayyana musu haƙiƙanin addinin musulunci. Daga nan direct Nijar za a wuce Yamai, taron ƙungiyoyin Ahlus Sunna na Afirka da suke taro Asabar Lahadi da za a yi a birnin Niamey. Duk ƙungiyoyin Ahlus Sunna na ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya za a je a yi wannan babban taron. Suka turo shugaba, muna so ka je ka jagoranci taron gaba ɗaya. Ba maganar zama, magana ce ta aiki. A tashi a yi da'awa, a yi sadar saƙon Allah. Wannan wa'azin shine darajar wannan al'ummar, shine girmanta da darajarta a wajen Allah, shi ya ba ta ɗaukaka. Ba surutu ba, aiki, ba surutu ba. Shi yasa Allah ya ce a tashi a yi da'awa. Ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wastaqim kama umirta, ka tsaya kyam kan sunna, forward ever, backward never, kamar yadda aka umarce ka. Sai Allah ya ce wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son zuciyarsu, inji Allah madaukin sarki. Ayar da Allah ya karanta mana a Ma'ida, Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum
بينهم بما أنزل.
bainahum bima anzala Allah wala tattabi ahwa'ahum. Allah ya ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun saukar maka da littafi shine alqur'ani mai girma. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan littafin na alqur'ani shine ya gasgata duk littafin da ya gabace shi, wa muhaiminan alai, sannan shine yake muraqaba, haimana ta alqur'ani mai girma kenan akan dukkan littafan da Allah madaukin sarki ya saukar. Allah ya ce kai hukunci tsakaninsu da gaskiya, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu. A ɗaya Allah ya ce wa anhikum bainahum bima anzala Allah. Ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah madaukin sarki ya saukar, wala tattabi ahwa'ahum. Ya manzon Allah, kada ka bi son zuciyarsu, saboda son zuciya bala'i ne, shi yake halakar da al'umma. Annabi Dawud, Allah ya ce ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard.
إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah ya ce ya Dawud, ya kai annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Lalle mun saya ka a matsayin khalifa a bayan ƙasa. Annabi Dawud alaihi salam. Allah ya ce fahkum bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu. Wala tattabi ilhawa, kar ka bi son zuciya. Me yasa? Allah ya ce fa yudillaka an sabilillah. In ka bi son zuciya, shi son zuciya aikinsa shine zai batar da kai daga hanyar Allah. Allah ya ce innal ladhina yudilluna an sabilillah, lalle waɗanda suke bacewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka yi watsi da shi na umarnin Allah madaukin sarki. Yaushe za a musu wannan azaba? Za a musu azaba shine ranar tashin alkiyama, ranar da Allah zai hisabi a tsakanin bayi. Kenan ba ka shiga aljanna sai ka kuɓuta daga me? Sai ka kuɓuta daga son zuciya. Shi yasa aka ce wani hannarsa anil hawa. Wani babban malami yana zaune a ƙofar gida, ya kafa kujera ya zauna. Duk wanda ya zo zai wuce sai ya zo ya gaida shi. Duk wanda zai wuce sai ya zo ya ce akar makalla. Can zuciyarsa sai ta fara raɗa masa, Allah gafarta malam fa kai babban mutum ne. Duk wanda zai wuce sai ya gaida kai, mai anguwa ya gaida kai, Alhaji ya gaida kai, kowa sai ya gaida kai. Malam fa ka girma.
Nan take malamin ne sai tuna da wannan aya. Wa amma man kafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa. Yace a'a, zuciya yau ne zaki halakar? Mu da muke ba waɗanda kika halakar magani su sha su warke, yau kuma saboda ganganci kanmu kika iso, to za ki ga tsiya. Sai ci gaba da zama. Sai ga wani talaka ya fito daga gona, takalminsa ya ɗebo taɓo, ya tako taɓo, yana tafiya. Ya tsaya gaida malam. Malam ce yau da Allah zo kusa. Talaka yana tsoro tsoro dai matso kusa da malam. Malam ce da Allah wurin taimako nake so ka mu. Ya ce Allah gafarta malam, ni kuma in taimake ka? Ya ce eh ƙwarai. Ya ce da me zan taimake Allah gafarta malam? Ya ce wani ciwo ne nake fama da shi a nan a ƙirjina. In ciwon nan ya tashi mun zan ji kamar zan mutu. Ba zan samu sauƙi ba sai na kwanta ƙasa an tattaka min ƙirjin sannan in ji abin ya faɗa. Ya ce Allah gafarta malam, me kake nufi? Ya ce zan kwanta ne yanzu ƙasa ka tattaka ƙirjina. Ya ce taka ƙirjin ka Allah gafarta malam, Allah ya sauwaƙe. Malam ya ce kana so in mutu kenan? Ya ce Allah gafarta malam, muna so Allah ya baka tsawon kwana. Ce to tsaya ka taimake ni. In ka wuce kamin wani ya zo ban san me zai same ni ba. Talaka yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya kwanta. Talaka ya cire takalmi. Ya ce mai da takalmi ka da takalmin zaka taka. Talaka yana tsoro ya sake sa takalmi ya dora akan ƙirjin malam ya rutsa ido. Malam ya ce taka sosai. Tun yana taka hankali yana murza sosai, yana murzawa. Malam a cikin ransa yana cewa to zuciya yau kin ga tsiya. To yau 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 yau. Ba za su yadda girman kai shige su ba. Saboda sun san me? Sun san hatsarin zuciya inda take kai dan adam. Sun san hatsarinta. Alƙur'ani mai girma ya ce wa ƙulu nasi husna.
وقولوا للناس حسنا.
Idan za ku faɗi magana akan mutane ku faɗi abu mai kyau, in ji Allah maɗaukin sarki. Allah ka ba mu ikon daman faɗin abu mai kyau idan za mu yi magana akan mutane. Allah ka ba mu daman faɗin abin da muna da madogara a littafinka, muna da madogara a sunna ta manzanka sallallahu alaihi wasallam. Nan gurin zan dakata domin akwai buƙatar shugaba ya zo ya faɗa mana kalmomi da zai cika mana wannan majalisi da su. Kuma in Allah ya da wannan lecture da muka yi ba ita ce ta ƙarshe ba. Mun fara kenan. Wannan masallacin Allah ya da muna da target. Ba zan yi gaggawa yi muku albishir ba, amma muna da target in Allah maɗaukin sarki ya amince. Shi ma sai ya zama santa ta isar da saƙonni ko ina a duniya da yardar Allah maɗaukin sarki. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.